Alqalama qala lahu uktub. Da Allah ya halicci wani alƙalami da ya halitta, sai ya ce wa wannan alƙalamin yi rubutu. Qala rabbi madha aktub. Alƙalamin ya ce, ya Ubangiji na, me zan rubuta? Qala uktub ma huwa ka'inun ila yawmil qiyamah. Allah ya ce rubuta duk abin da zai kasance daga nan har kiyama ta zo. Fajara fi tilka sa'a ma huwa ka'inun ila yawmil qiyamah. A wannan lokacin ne duk abin da zai kasance har kiyama ta zo ya gudana a rubutun wannan alƙalamin. Allah kenan, gwani na gwani. Kana da biran da ke rubutu da kansa? Ni dai da idona na ga biran da muka yi canjin kuɗi ya kai naira 130,000. Biro 130,000. Na gan shi a wurin saida. Wani abokina zai saya, na mai nasiha, na ce bai kamata ya sai biran ba. Ya kuma bari bai saya ba. A wurin sayarwa muka gan shi a Saudiya. Irin wanda wai in kana sainin da shi ba a isa a yi sainin a cima kuɗi a banza ba. Wani biro na musamman, wani kamfani ke yin shi a Amerika. Ko ya ma sunan da na riƙe sunan kamfanin. Su kayan su din na bala'i ne, na tsada ne, na masifa ne. 130,000. Eh, ina jin 2016 ko 17. Yanzu ya kai 200 ko? To kaji. An ce wa yanzu komai ya daga ko? Ana jin kiɗa a sama. Komai yanzu ya lillinka. Saboda haka ya ce yanzu sai 300. To amma ko ɗigon ba ban ga ya iya rubuta shi kadai ba bira. Sai dai an yi da shi. To amma shi na Allah shi ya rubuta duk abin da zai kasance gaba ɗaya har zuwa kiyama. An gane? Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa kulla shay'in fa'aluhu fi zubur wa kulla saghirin wa kabirin mustatar. Duk wani ƙaramin abu ko babban abu an sa shi a layi, an rubuta shi. An sa shi a layi. Rubutu tsararre ga yanan, ba rubutu karkatacce ba wanda ba daidai ba. An gane? Cewa kulla saghirin, ko mun ƙaramin abu. Ai kun ga daidai yake da abin da makaranta a suratu Qaf, ma yalfizu min qawlin, kowace irin magana, illa ladayhi raqibun atid, face sai an rubuta ta. Na'am.
إن المتقين في جنات ونهر.
Innal muttaqina fi jannatin wa nahar. Lallai masu jin tsoron Allah suna kiyaye dokarsa, suna cikin aljanna mai yawa. Aljannoni nasu ne, Allah ta'ala ya ba su. Kaga wannan akasin su mujrimai da aka ce kenan innal mujrimina fi dalalin wa su'ur. To su kuma innal muttaqina, Allah ka samu cikin su, fi jannatin wa nahar, da kuma ƙoramomi. In an ce ƙoramomi a da baka ganewa sai kana nufin ruwa ne a buɗe ana gani, amma a yanzu ba kowa ya san wayarin na famfo. Ƙarƙashin gidanka sai ai wayarin kala-kala, wayarin kala-kala na abubuwan da za su haɗe, wani zai gama da wani. Ƙasashen da suka ci gaba, ka je hatta nan Egypt kuma a Afirka take, za ga gas ma wayarin ɗin shi ake yi pipe pipe. Ka biya kuɗin gas yadda kake biyan NEPA. Ku NEPA ma ba ku gama da ita ba yanzu, famfon ma ba ku gama da shi ba. To su duk an gama da wannan. Gas ma na girkin gidanka shi kanshi ta pipe zai taho. Amma ina jin wai an yi tsallake ko? Ba shakka ba gama da famfon ba, amma na ga ana ta wayarin ɗin gas. Can hanya Abuja na ga gas cikin daji, katon pipe, ana ta wayarin. Allah ba da sa'a. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa nahar. Ya gaya mana nahar ɗin wani iri ne.
A cikin suratu Muhammad ko anharun min ma'in.
مثل الجنة التي وعد المتقون.
Me ke cikinta?
فيها أنهار من ماء غير آس.
Na'am.
وأنهار من لبن لم يتغير طعمه.
Na'am.
وأنهار من خمر لذة للشاربين.
Ga babban nan zuwa.
وأنهار من عسل مصفى.
Kaji an zo tikewa. Kaga ashe Allah ya faro mana da abin nan kaɗan zuwa sama. Yanzu duk waɗannan famfunan da za a ce gwamnatin ka ta iya maka wayarin ɗin famfunan nan, misali cire na giya, mu ba ruwanmu da shi, a ce famfo na nono, kuma suna faɗa ko wajen kamfen an ce wani ya taɓa cewa zai kawo masu famfo lokacin jahiliya. Kai, wani ƙauyen har yanzu aka je ba su wuce a ce masa haka ba, ko ba haka ba? To in zai je kamfen da ya cika kuloli, wannan ta nono, wannan ta zuma, wannan ta kaza kula, ya zo aka ce ku riƙa budewa ana ba kwa kofi, ya gaya masu cewa in mun ci haka za mu yi maku, ba za su yadda ba. Gashi suna gani Allah ya zo, ba su taba ganin wannan abun ba. To kuma dama da ƙauyanci da jahilci mai maraba shi da hauka. A to wai ya ce sai dai mahaukata ne, to mai marabar da hauka? A shaddu kufuran wani fakan fa. In ƙawanci ya ƙawanci, Allah ya ce hatta kafiran ƙauye sun fi tsananin kafirci kuma sun fi rashin gane doka Allah. Allah ya sauwaka. To waɗannan abubuwan kaji hadda na zuma, ƙoram, abin nan, pipe pipe, wayarin wayarin, an zo kawai buɗe za a yi kaza sai abu. Kuma ba su kenan ba fa, domin wafiya mata ce yi anfus. In ka zo cikin aljanna ka ce ni duk kawunan famfan na Allah kan famfan shayi nake so, wannan shi yafi komai sauƙi, ko ba haka ba? In ka aje dispenser a gidanka, ba ana zuba akwai inda ruwan zahin ke zubawa ba? In ka ga dama aka kaɗa Lipton ɗin ciki, ba shi kenan? Duk akwai. Saboda haka jannatin wa nahar, dangi kala-kala. Jannat da Allah ya ce ya faɗe ta da jam'i, wato an nuna aljanna fa kala-kala ce, iri-iri. A wani gurin ma wanda ya ji tsoron Allah aka ce yana da wata aljanna guda biyu daban ta musamman. Wali man khafa maqama rabbi.
ولمن خاف مقام ربه جنتان.
Banda su, a wani gurin sai ya ƙara cewa wa min dunihima.
ومن دونهما جنتان.
In ka haɗa nawa kenan? Ga can biyu, ga nan biyu, nawa kenan? Hudu. To kaga tun daga nan an samu jannatin, aljanna da yawa. Saboda haka abin da Allah ya tanadar wa masu tsoron Allah abu ne wanda jin daɗi ne wanda ido bai taɓa gani ba, a labari ma baka taɓa jin labarin irin wannan daɗin ba, a zuciya ma zuciya ba ta iya ta tunano wannan daɗin yadda har za ta iya tunano shi gaba ɗaya ba. Allah ya samu dace. Na'am, waliman khafa maqama rabbi jannatan. Sai me?
في مقعد صدق عند مليك مقتدر.
Aka zo ala rama da sauri haka. Fi maq'adi sidqin.
Na'am.
Dan aljanna yana mazauni na gaskiya, gaskiya da gaskiya, wai malam ya sai malam, mazauni na gaskiyar da ba ƙarya a cikinsa. Ba da labarinsa Allah bai ba da ƙarya ba, siffanta shi babu ƙarya. Wannan wurin mazauni na ɗan gata, ɗan aljanna ɗan gata, inda malikin, kuma wuri ne da ake samunsa a wajen sarkin mulki, Allah kenan, muqtadir, sarkin iko. Yan aljanna za su zauna wannan gurin suna ni'imtuwa da jin daɗin ganin Allah ɗin. Wato aljanna daɗinta bai kai ba kamar a ce inda malikin, A wurin sarkin mulki take ita aljanna. Ita aljanna tana wurin Allah. Da haka mafi ni'imar da 'yan aljanna za su haɗu da ita ganin Allah. Shi yasa da Allah ya ce lillazina ahsanu.
للذين أحسنوا الحسنى وزيادة.
Sai malamai suka ce alhusna ɗin nan aljanna, wa ziyada an-nazru ila wajhillah. Ƙarin da Allah zai masu shine su kalli fuskar Allah. Ba abin da ya kai kallon fuskar Allah daɗi. In ka kalli fuskar Allah, kai kanka sai ka ƙara kyau. Shi yasa Allah ya ce wujuhun yawma idhin nadira.
وجوه يومئذ ناظرة.
Me ya faru da ita?
إلى ربها ناظرة.
Wujuhun yawma idhin nadira. Wasu fuskokin a wannan rana suna da kyau, ga su nan da kyau da kwarjini da komai. Saboda me? Ila rabbiha nadira, suna kallon ubangijinsu. Kallon Allah ɗin shi ya sanya masu kyau, ya ƙara masu kyau. Ba wai hoda suka shafa irin ta mata ba, ba wai kwailin suka yi ba. Kallon Allah shi ya ba su kyau. Shi yasa ba wai kallon Allah ba, kallon Alƙur'ani ma yana ƙara kyau da annuri. Kallon Alƙur'ani. Kai yanzu sau nawa ka kalle cikin Ramadan ɗin nan? Ka kalle shi sau ɗaya? Na? Ban ji ba. Ba fa yana nan kawai a ka kalle shi ba daga nesa. Me ake nufi? Ba makarantawa. Na? Ba wannan ba. Ai kallo muka ci. Eh? Kallon Alƙur'ani. Sai ya ce karantawa. Ita za ku gyara kalmar tashi. Karancewa. Eh. Shi ka gano? Karancewa. Yanzu daga farkon Ramadan ɗin nan zuwa yanzu, so nawa ka karance shi? Ya kamata aƙalla a ce ka karance shi ko sau biyu, ko sauka biyu ka yi. Allah ya samu dace. Saboda ka 'yan aljanna in sun kalli Allah ƙara kyau suke yi, su ƙara kyau akan kyan da suke da shi. Da haka in suka dawo wajen iyalinsu, sai iyalinsu su ce masu kun ƙara kyau da kuka je kuka kallo Allah. Wata kasuwa ce ake zuwa duk juma'a, a kasuwa ana kallo Allah. To aka kallo Allah sai a ƙara kyau. Hadisi yana cikin Sahih Muslim da lamba ta 2833. Allah muna roƙonka da sunayenka mafi kyau da siffofinka mafi ɗaukaka, ka sanya mu daga cikin waɗannan da baiwarka da karimcinka. Allah kai mai iko ne, Allah mai iyawa ne, Allah kai mana. Mun zo ƙarshen tafsirin wannan sura mai albarka. Mun zo ƙarshen tafsirin wannan sura mai albarka. To kuma da ƙarshen wannan tafsirin na wannan suran ne ni dai nake maku ban kwana, insha Allah. Ba kuma laifi kuka yi mun ba, ba komai ba. Na'am? Yawwa, to alhamdulillah. Wani ya can ku ya faɗi wani abu ya ce canza ni kotu in Allah yadda, insha Allah. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ku yi mana addu'a, mu je lafiya mu dawo lafiya, kuma mu yi abin da ya kamata. In Allah ya sa mun dace sai mu yi aikin da kamar mun yi hajji da manzan Allah. In Allah ya sa mun dace, kuma muna roƙon Allah ya sa mu dace ɗin.
Sai ka ɗan matsa kaɗan.
Eh, mai dota nan ɗin.
Matsa nan.
Fata na Allah ya sa abin da muka faɗa daidai, Allah ta'ala ya karɓa mana ya kusa kuma mun yi dan shi. Na kuma san cewa in Allah ya so ya yarda za a ci gaba. Ba wai magana ce ta dan wani mutum ɗaya ya tafi a ce a bar karatu ba, amma dai kawai dan dai ba daidai kawai sai dai ku ga shuru an daina gani na, ba za a ji daɗi ba, shi yasa kawai na faɗa. To kuma ga Shugabanmu na zone ya shigo, Malam Abdulkadir, mataimakin shugaba na local government. Na san ila akwai bayanai da za su gudana. Da karama kalla, bismillah. Na'am. Saboda lafiya ba wani matsala. Ina ce hannunka suke nan ba.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma badu, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Kamar yadda bayani ya gabata daga bakin Dr. Muhammad Nasir Abdulrahman, yau muna 18 ga watan Ramadana na wannan shekara. Malam ya fara tafsirin Ramadana na wannan shekara a wannan masallaci ranar 4 ga watan Ramadan. Munasaba da sabunta aikin wannan masallaci da aka yi. Gashi kuma Allah da rahamarsa da ikonsa, sati 2 yau daidai, kuma ɗazu malam yake gaya mana cewa akwai yiwuwar ya yi bankwana da 'yan uwa da fuskokinmu ke haɗuwa a wannan wuri domin sauraren tafsirin Alƙur'ani mai girma na wannan shekara. Munasaba da cewa kwana 2 da suka wuce ko uku, akwai albishir na cewa malam ya samu biza zai tafi umara tare da halarta wata semina wacce wata ƙungiya ta Saudiya takan shirya ma malamai, wani lokaci ta shirya ma alƙalai, takan dai ɗauki simfofi na mutane mabambanta lura da mahimmancinsu a cikin al'umma da irin gudunmuwar da suke bayarwa ga al'umma, musamman a ƙarƙashin koyarwa ta addinin Musulunci. Kuma sukan ɗauki shiyoyi na duniya a tsuntsunto mutane lokaci bayan lokaci domin ƙara ma juna ilimi da sadar da zumunta. Allah da rahamarsa sai zama a cikin wannan shekara akwai shi Dr. Nasir Abdulrahman daga wannan ƙasa tamu kuma a wannan shiya tamu. Muna fata Allah madaukakin sarki da ya ƙaddara haka ya sa hakan ya zamo albarka gare shi da mu,
Fi ka kyau.
ya sa ya zama sila da ɗaukaka na ci gaban wannan addini namu na Musulunci da mu musulmai gabaki ɗaya. Kuma muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala abubuwan da malam ya tattauna da mu a cikin waɗannan makonni, Allah ya sanya masu albarka. Malamin da zai ci gaba da gabatar da wannan tafsiri daga gobe insha Allahu, shi ma muna roƙon Allah madaukakin sarki ya zama tare da shi da taimakonsa wajen wannan aiki. Sai dai abin da zan so in sanar da ɗan uwa cewa wannan tafsiri ba za a ɗora ba ne daga inda malam ya tsaya, domin tafsiran malam suna tafiya ne a jere kamar yadda muka ji tun bara cewa an fara wannan tafsiri na Alƙur'ani ba a jere yadda aka jeranta surorin Alƙur'ani ba, ana la'akari da saukar surorin Alƙur'ani mai girma. To yadda malam ya taho da wannan darasi, muna fata Allah madaukakin sarki ya sanya ya kammala wannan tafsiri lafiya. Ba za mu so wani abu ya shiga tsakanin tafsirin malam Da kuma jonawarsa ba in dai ba wani hukunci na Allah ba wanda komi yana iya faruwa. Za mu ga irin abin da ya kamata kuma ko wata sura wacce muke ganin ya kamata a kwanakin da ya rage mana shi ko malamin da zai ɗora a waɗannan kwanaki ya bi ta domin tattaunawa da mu ta masa jagoranci, tunda majalisi ne na tafsiri, ba zai mai da shi majalisin nasiha ko kuma wani abu mai kama da wannan ba. Muna fata Allah madaukakin sarki ya saka wa malam da alkhairi, ya ƙara ma rayuwarsa tare da tamu albarka. Jiya da malam yake yi da shi da mahaifiyarsa, Allah ya warkar da su. Allah ya sa abin da aka samu na raɗaɗi ya zama kafara. Haka sauran musulmi majiyata muna roƙon Allah ya ba su lafiya. Wannan tafiya da za a yi, muna roƙon Allah ya gama malam da sauran matafiyan da alkhairan da duk ke cikin wannan tafiya. Wani abu wanda yake akasin haka muna roƙon Allah ya kare su. Abubuwan da za a tattauno muna roƙon Allah maɗaukaki ya sa musu albarka. Allah ya sa su zama wata gagarumar tsaraba gare mu idan rayuwarmu tare da shi ta kai ma ji wasu daga cikin abubuwan da aka tattauna, domin haɗuwa ce wacce ake yin ta ba don komi ba sai don a ƙara ma juna ilimi, kuma abin ya yaɗu a nahiyar da aka zaɓa. Zan iya mantawa ba shekaru 2 da suka wuce akwai 'yan uwa Malam Mutawakkil Mustapha da Malam Awal Munir, wanda kusan a Najeriya su kaɗai ne Allah maɗaukakin sarki ya sa aka zaɓa suka je wannan semina ta alƙalai, kuma Allah ya sa suka zama duk 'yan jihar Katsina, 'yan shiya Karaduwa, kuma 'yan garin Malumfashi. To iri-irin waɗannan abubuwa muna ma Allah maɗaukakin sarki godiya da muke samun irin waɗannan damammaki daga 'yan uwa mabambanta a cikin ɓangarorin da Allah madaukakin sarki ya ɗora amana shi gare su. Muna roƙon Allah da mu da su ya ba mu ikon sauke amanonin da ya ɗora mana. Wannan shine ɗan takaitaccen jawabin da zan yi a madadin 'yan uwa, a madadin wannan kuma ƙungiya ta mai albarka wacce ta ɗauki nauyin gudanar da wannan tafsiri. Muna ƙara miƙa godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan zuwa ga shi malam da ya haƙuri da mu tun daga shekarar da ta wuce har zuwa yau. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya saka masa. Allah ya ji kan mahaifinsa shehin malami Malam Abdurrahman Funtuwa. Allah ya kai rahama kabarinsa. Allah ya sa aljanna firdausu ta zama komashi tare da sauran musulmi gaba ɗaya. Kuma muna roƙon Allah irin ƙoƙari da aka yi na yi ma wannan addini na Allah hidima a lokacin rayuwa, mu dai ga alamomin muna ganin alamar cewa Allah ya karɓi waɗannan abubuwa. Domin a yanayi irin na wannan zamani namu da yadda muke fuskanta, muna ganin ƙila ba kowane malami ba ne Allah zai masa arziki irin wanda ya masu. Sun yi bakin ƙoƙarinsu, sun gadar da abin da Allah ya ba su ga 'ya'yansu. Amma mafiya yawan malaman addini yau sai dai su kai 'ya'yansu makarantun turanci da lissafi. Abin da Allah ya yi maka ni'ima da shi, ya darata ka da shi, shine kake kyamar 'ya'yanka su rayu da shi. Wannan ina ganin kuskure ne mai girma kuma asara ce ba ƙanƙanuwa ba. Domin babu wata rayuwa wacce Allah maɗaukakin sarki ya sa ma albarka a wannan duniyar kuma take gadar da alkhairan duniya da lahira irin sanin littafin Allah da sunnar ma'aiki mai tsira da amincin Allah. Amma idan aka kalli da yawa gidan da malamai shahararru suka rasu, wasu gidajen aka rasa magada a cikin irin wannan aiki, saboda tun a lokacin rayuwarsu 'ya'yan ba akan wannan turba suke ba. Kuma ina kira ga malamai da ɗalibai su kalli wannan mas'uliyar da kyau.
Mu yi gyara, mu yi gyara, mu yi gyara, domin wannan addinin dai namu ne, amu gatan shi wannan ilimin na littafin Allah da sunan manzon Allah. Da can haka ne, balle kuma yau da muke rayuwa a wata ƙasar da ba ta da ruwa da addini matuƙar ana zaune lafiya. Kuma duk irin arzikin da Allah Maɗaukakin Sarki ya saka a ƙasar nan a ƙarƙashin jagoranci, addini bai da rabo, masu hidimar addini ba su da rabo, sai dai a bi wata 'yan wata hanya da bata taka tara ta karya ba a matsayin larura, a ce an taimaki addini ko masu addini. To idan aka wayi gari malaman addini suna kyamar 'ya'yansu su gaji wannan harka ta ainihin ƙoƙarin yi ma addinin Allah hidima ta fuskar ilimi, domin hidima ta fuskar ilimi ga addinin Allah ita ce hidima ta ɗaya. Duk wani abin da za a yi mashi koma bayan wannan, wani abu ne wanda kaɗai zai ma wannan hanyar kwalliya, amma ita ce hanya wacce take dole akan musulmi, domin ilimin addini bai buƙatar kwalliya. Shi kan shi kwalliya ne ga mai shi, kuma kwalliya ne ga al'ummar da take sauraron shi. To haka muna fata wannan aiki da suka yi, Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa masu. Su ma waɗanda suka gaje su, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ka ba su iko su gadar da wannan turba kamar yadda suka same ta a hannun iyayensu zuwa ga 'ya'yan da suka haifa. Ya zamo wannan al'amari amana ce wacce za ta tafi daga wannan zuwa wannan kamar yadda ta ta iske mu. Allah Maɗaukakin Sarki kai mana jagora, wannan ibada muke da muke ka karɓa mana, ka sa mana ita a mizanin ayyukanmu na lada. Insha Allahu gobe kuma wala Allah kafin a fara tafsirin goben ma ɗan yi jawabin gabatar da malamin da zai ci gaba, sannan kuma ya ci gaba duk a goben, saboda kamar yadda na ce ina jin bai fi awa 1 ba zuwa 2 yanzu da samun labarin cewa malam zai yi ban kwana da al'umma a wannan guri. Ba haka ba mu yi tunanin wani abu ba na ganin cewa wane ya kamata ya ci gaba da gabatar da wannan tasiri, amma insha Allahu da za a ci gaba a goben ba tare da an ɓata lokaci ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi, addu'o'in da malam ya mana Allah ya karɓa. Na godiya ƙwarai da gaske. Gaskiya ban so ba a ce na tafi a wannan lokacin. Na yi iya iko na ya zama cewa tafiyar ba ta zama ba sai aƙalla an kai 25 zuwa gaba. Duba da kamar yadda malam ya faɗa, ba mu samu farawa da wuri ba a nan saboda yanayin gyaran masallaci. Amma ma ta sha'una illa an ya sha Allahu rabbul alamin. Kuma kamar yadda malam ya faɗa, saminar da za mu je ta wadda aka yi gayyatar malamai ɗin, bayan sallah da kwana 5 ne za a yi ta. To kaga da an samu, da na samu san samu ne sai mutum ya je ƙarshen azumi. Dama manufa ka yi ibada a azumi, daga nan kuma ka yi karatu bayan azumi. To amma haka Allah ya hukunta, muna fatan Allah ta'ala ya sanya haka ne mafi alkhairi. Ni ma sai a ɗazu ne ake tabbatar min da lokacin tafiyar, sannan lokacin na kira malam akan wannan na sanar da shi. Da biza ta fito ana ta cewa tiket bai fito ba, bai fito ba. To sannan kuma kwatsam sai aka ce muna tare da 'yan uwa suka ji mun yi waya aka ce ai insha Allahu ta'ala za a tafi gobe dai ya kamata a ce ana Kano, sannan kuma sai a tafi kila ko da daddare ko kuma washe gari insha Allah. Muna roƙon addu'a gare ku gaba ɗaya, kuma muna muku addu'a da fatan alkhairi gaba ɗaya. Allah ta'ala ya iya mana, Allah ya datar da mu. Mun yi tafsiri a wannan kwanaki 14. Mun yi tafsiri na surori guda nawa? Guda huɗu ko? Uku. Karanto mun inji wadda kamanci. Yawa, ka tuno? Yawa, guda huɗu. Mun tsaya ƙarshen suratul qamar. In Allah ya so, in Allah ya ba mu iko, ya ara mana lokaci kuma ya samu ne a baɗi. Kamar yadda malam ya faɗa yanzu ba wannan tsarin za a ci gaba, to in Allah ya kai mu za mu ci gaba a suratu Sad. Ita ce sura ta 25 a sauka a Alƙur'ani. Allah ya samu dace, Allah ya mana gam da katar, Allah ya biya wa kowa buƙata. Da yake goben ba da wuri za a tashi ba, gobe insha Allahu karatun mata yana nan, kaka hana matarka zuwa.